أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan Medical Herbal Center, kamar yadda kuka sani, tana yin ƙoƙarin zaƙulo muku abubuwan da za su ƙara muku lafiya a jiki, ma'ana hanyoyin da za a magance cututtukan da suke damun ɗan adam a jiki daga 'ya'yan itatuwa, daga cikin littafi na addinin Musulunci, koyarwa addinin Musulunci, insha Allahu ta'ala. Cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center cibiya ce wacce take bayar da maganinta akan ƙa'ida kuma akan tsari wanda baya cutar da lafiyar ɗan adam. Maganin cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center magani ne ingantacce, magani ne mai kawo lafiya, mai ƙone cututtuka da suke damun ɗan adam a jikinsa, ko mace ko namiji, insha Allahu ta'ala, wanda za mu nuna muku yanda waɗannan magunguna suke. Da farko wannan da kuke gani, ga shi nan, wannan magani haɗaɗɗe ne daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Muna sayar da ɗaiɗai kuma muna bayar da sari. Wannan da kuka ga na ɗauka ɗin nan, magani ne wanda yake ƙone shaiɗanun aljanu a jikin mutum, ko a gida, ko a ofis, ko a ina ne. In dai shaiɗanun aljanu ne an tabbatar matsalansu ne, to da yardar Allah wannan maganin yana tasiri a kansu, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Wannan magani magani ne mai kyau, mai inganci daga cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center. Sannan ba iya nan wannan cibiya ta Al-Ihsan Medical Herbal Center ta tsaya ba, mai fama da matsalar hawan jini shi ma yana amfani da wannan. Idan jininka ya hau kamar irin 180 ko over 180, za ka siyi roba uku ne, shi ma muna sayar da ɗaiɗai kuma muna bayar da sari. Idan kuma jininka bai hau da yawa can ainin ba, za a iya auna, ko kuma idan auna an ga bai hau can ainin ba, roba ɗaya ma in ka isa, in ka siya ya wadatar, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Roba ɗayan sai ka raba ta uku, amma in ya hau dole sai dai ka siya roba uku in dai ya hau sosai irin over 180 ɗin nan ko kuma 180, insha Allahu ta'ala. Shi kuma wannan da kake gani a manyan mazubai, muna da manyan mazubai, muna da ƙanana, shi ma muna sai da ɗaiɗai muna bayar da sari. Magani ne na ulcer da kuma dukkanin cututtukan da suke damun ɗan adam a cikin hanjinsa. In dai cuta ce wacce take damun ɗan adam a cikin hanji, to da yardar Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, idan ka yi amfani da wannan yana ƙone duk irin cutar da take damun ɗan adam a cikin hanji. Da yardar Allah, da yardar Allah, wannan maganin shi ma yana tasiri sosai akan wannan matsalar. Shi kuma wannan da kake gani, ɗan uwa mai albarka, wannan shi kuma duk wanda yake da matsala ta sihiri, an tabbatar sihiri ne matsalarsa, ko jifa ko kambun baka ko sammu, to ka yi amfani da wannan da yardar Allah, roba ɗaya ko roba biyu ko roba uku, shi ma muna sai da ɗaiɗai muna bayar da sari, alfarma Sayyidina Rasulullahi. Duk roba ɗaya za ka yi kimanin kwana 3 da ita, kuma alfarma Annabi da Alƙur'ani za a samu lafiya. Wannan ma wani ne ya odan su, shi yasa muka ce bari mu nuna muku yanda muke bayar da odar kayanmu ɗaiɗai ko kuma a kan sari. Akwai farashin ɗaya, akwai kuma farashin da muke bayarwa a kan sari, duk wanda zai sara shi ma domin ya samu nasa a kai mai matuƙar riba sosai. Wannan shi kuma dragon ne, kamar yadda kuka sani, wasu sun yi odar wannan magani fiye da yadda ake tunani. Magani ne shi ma mai kyau, mai inganci, wanda yake ƙara wa ɗan adam lafiya a mararsa, wanda ana shansa roba uku. In ka sha roba uku, to za ka sami daɗewa ana jima'i da iyali, za ka sami gabanka zai yi tsayi, zai yi kauri, za ka daɗe kana jima'i da iyali. Muka ce ita kuma mace mai ciki tana iya sha, amma roba ɗaya biyu take rabawa, tana raba roba ɗaya biyu ne. Da safe kafin ta ci abinci sai a girgiza, kai ma in za ka sha za ka girgiza shi ne. So sai ta sha 30 ml da safe kafin ta ci abinci. Da daddare bayan ta ci abinci sai ta sha 30 ml. Kun ga roba ɗaya kwana Roba ɗaya an raba ta biyu kenan. So haka za ta yi amfani da shi in Allah ya so yarda. Idan kuma macen ba ta da juna biyu ne, tana so ta sha ne don ƙara samun bawa mai gida kulawa da ƙarin ni'ima da magance matsalar sanyi mai sanya ƙurajen gaba ko sanyi mai sanya ɗaɗewar gaba, ko kuma wanda ana jima'i da ita tana jin zafi, to za ta iya shanye roba ɗaya a kullum, roba ɗaya kafin ta karya, kullum roba ɗaya da safe kafin ta karya. Ita ma za ta yi amfani da roba uku in Allah ya so yarda. Haka wannan magani yake, magani ne mai kyau mai inganci sosai. Waɗanda suke a Najeriya, akwai nomba ta wakilanmu da suke a Najeriya, za ku iya yin magana ta WhatsApp domin ku tambaye su. Wanda suke a Libya, ga nomba nan ta Libya. Mun gode.